To ashe gaskiya Malam Barau da muka ƙaryata shi muka ce zancen ba haka ba ne. Ashe ku haka ɗin ne dai ta kasance.
Dama na miki bayani, Barau ba zai cuce ni ba. Na tabbata wa'annan shakkiye da suka wa Barau lalata ni ma su suka yi mu.
To Malam Barau dai yanzu sai mu neme shi ya mana gafara domin na ƙaryata abin da ya faɗa, na ƙaryata gaskiya. Shi abin ba haka ba ne. Izo kawai da jirga mu.
Shi kenan, ka ba zan sake ganin Asama'u ta ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a za mu ci gaba da yi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Addu'a za mu ci gaba da yi. Addu'a ita ce mafita, ba kuka ba, addu'a ita ce mafita.
Addu'a ta fi ƙarfin su.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Assalamu alaikum.
Marainiya, marainiya.
Alhaji ya ake ciki?
Alhaji.
To.
Ka taho?
Kaka sai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutanen nan sun ɗauki lokaci. Tun da suka yi mana bayanin lokacin nan suka ce idan an wuce lokaci kaza yarinyar nan kashi ta za su. Tun daga kuɗin da shi Barau ya kai suka zo suka karɓi kuɗin nan kuma ba a sanya aka yi ba, da ni wanda na zo na kai wayar tasu ma ba ta shiga, sun kashe, kuma gashi lokaci ya wuce.
Wayyo Allah na Asama.
Ai na ga da wuri ka fita da buhun kuɗi a hannu, da wuri ka fita.
Duka sun karɓe kuma sun tattara kuma sun suka san yadda suka yi. Yarinyar nan kuma dama tun da suka ɗauki wannan alƙawarin da yadda suke mana magana, Asama'u dai fa gaskiya babu ita.
Alhaji babu kuɗi babu ya.
Ki haƙuri na ce ki daina komai an kai muke Allah na kallo.
Wannan masifa da mai ta kama wacce ta zo wacce za ta Wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya.
Kenan yarinya babu ita babu kuɗi.
To ya za a yi? Yanzu kaka abin da zai faru. Makoki da ya kama mu. Domin tun yanzu ya kamata mu fara zama makokin rashin yarinyar nan. Allah ya kanta.
Alhaji ka ɗan zauna ko ruwa ka sha.
To ko wani shan ruwa kuma kaka. Wani shan ruwa.
Ko kuma zuciyarka ta yi maka sanyi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu kuɗi babu ya da an bar kuɗin ma ba za mu yarba kenan kuka biyu.
Kuka komai an kai muke Allah na kallo.
Alhaji Isa, na gajiya ba gajiya wallahi. Kai. Eh. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka abu ya faru. Asama'u, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka ikon cin jarabawan nan. To ya za a yi rayuwa haka ta ginu? Duk musulmi ya san da wannan cewa kaddara mai kyau da mara kyau ta ko ina za a iya jarraba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kai ta haka taka jarraba ta zo. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka ta wannan barin, sai haƙuri. Eh, sai haƙuri, sai haƙuri. A nan ake gane imanin ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa su ma da suke yi su gane. Asama'u Allah Ubangiji ya bayyana ta. In Allah yadda tana cikin kyakkyawan hannu wanda suke kula da ita. In Allah yadda babu abin da zai same ta. Ai ta addu'a, mu ma za mu yi ta addu'a. Su kuma wayannan wanda suke wannan abin Allah Ubangiji ya shiryar da su, ya sa su gane cewa lalle lalle ciwo da rai yake ji na cewa an ɗauki ɗansa na jininsa abu ne za su kara da zuciyarsu su ma su ji hakan aka ɗauki 'ya'yansu ya za su ji. Allah Ubangiji ya ganar da su ta wannan hanya. Amma rai yana cikin takura. Rai yana cikin takura da raɗaɗi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Salati 10 ga Annabi
sallallahu alaihi wa alihi.
Kul huwallahu kafa uku, Allah gafarta mata.
Amin.
Allah sai a mata.
Amin.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah saka da
Allah ya
Allah ba da
Allah cikin wannan bayar Allah. Allah ya bi mana.
Allah mata rahama.
Allah kenan.
Wannan yarinya, wannan yarinya. Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa bakin wahalar kenan.
Wato Malam Barau, tun da wannan al'amarin ya faru, yanda nake ganin rana haka nake ganin dare. Wato ka san shi bacci wani abu ne wanda yake ma in abu ya dame ka kai bacci ka samu natsuwa, ka rage wani abu. To ni baccin ba shi, babu dalilin shi ya ƙaurace wa idanuna. Alama sama ba na ji.
To, ɗan adam ne yau kana tare da shi, gobe kuma ka ji an ce babu. Amma babu shakka kan babba addu'ar mu shine Allah ya saka ma ita wannan yarinya. Mu ma Allah ya saka mana. Wayanda kuma suka aikata wannan abin Allah kai mana maganin su. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato Alhaji Isa, wannan al'amari bakinsa alaikum mun bar wa Allah ikonsa. Allah ka bi mana haƙƙin mu.
Wani abin takaici da yawa yake. A saci mutum, a kashe shi. Wani zalunci da me ya kama?
Ai shi isa duk yanzu al'amura ya taɓarɓare mana a ƙasar nan, muka kasa gano kansa na wannan bala'i da bala'in da yake faruwa a wannan ƙasar tamu. In Allah da gaskiya shi yake janyo wannan abu. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya ganar da mu kuma mu gane mu samu fita a gare shi. Ita kuma wannan yarinya Ubangiji muna roƙonka Allah ya gafarta mata. Iyayen nata kuma Allah ya ba su dangana. Mu ma kuma Allah ya ba mu dangana. Kuma kai mana maganin wannan masifa. Masu yin wannan azalanci Allah tona asirinsu. Allah ya ƙasƙantar da su. Allah ya gajiyar da su.
Duk al'ummar da suka bar Allah suka shiga wata hanya ta daban, saboda haka su ma Allah zai basu. Saboda haka wannan abu Ubangiji kawai Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Kuma ƙasashenmu, ungoyinmu, gidajenmu da sauran gurare inda ake samun tashin hankalin nan, Ubangiji Allah kai mana maganin wannan. Allah ka kare mu, ka kare zuri'anmu, ka kare dukkanin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
Ai duk wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa to ya zauna cikin lafiya. Ita kuma wannan yarinya Allah Ubangiji ya gafarta mata.
Amin, amin.
Ina kwanan ku? Ina gajiya? Ya aka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin summa amin.
Allah ya bada haƙuri.
Amin amin.
Yawwa.
Allah ba da lada.
Amin.
Allah ba da lada.
Amin.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an.
Ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau.
Ya aka ji da haƙuri?
Haƙuri da godiya.
Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin amin.
Amira kenan. Amira ma ga ƙoƙarinta. Allah bana. Allah. Ai Halima kwana ta bata yi bacci ba. Sai koke koke na ce to ke Halima in banda abinki. Kuka ai baya magani.
Malam Barau, me zai hana ta ta kuka? Yarinyar nan tun tana karama fa Halima haka take shigowa gidan nan ta ɗauke ta. Kurmu dai haihuwar ta muka yi.
Allah sarki.
Sabo. Ai dole ne. Sabo ne. Isa. Dole. Haba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Nine. Ya haƙuri.
Ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya.
Tunda marainiya ce, marainiya ce.
Asma'u.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
Ai ni dama tun da na ji an ce Asma'u ta mutu. Tun da na ji an ce ta mutu, na san wallahi sai sun kashe ta.
Kallo marainiya, marainiya.
Ita ce wannan? A Asma'u.
Asma'u. Kai, Asma'u.
ita ce ba. Ita ce.
Kaga. Eh? Asma'u. Wallahi tallahi ita ce.
Ita ce.
Mutanen gida, ina kuke dan Allah dan Annabi?
Bari ina zuwa. Ina zuwa. Liman.
Ina za ka ne? Liman. Da Allah, jama'a. Da Allah. Da ku da kuka zo ku taya mu zama. Ko ma menene a zuciyar mutum? Kun dai addu'a. Allah kuma ya dubi addu'ar da mutum ya furta a bakin sa yi. Tunda Allah shi ya san gaibu ko ba gaskiya ba? To Allah ya karɓi addu'a, yarinya ta bayyana. Eh, sai kuma a je a ci istighfari, saboda ni na san cewa da yawa wasu mutane sun ɗauki alhakin wasu. Saboda haka Allah a yi haƙuri, kowa ya tashi ga ruwa nan, kowa ya ɗau ɗaya in yana buƙata. Da Allah a tashi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina
Kai jama'a, tashi mu ji daɗi jama'a, dan Allah dan Allah, ku ga ikon Allah.
Asma'u, Allah mai iko. Asma'u.
Ga dai Asma'u.
Kaka? Da ba a sake ganawa.
Allahu Akbar.
To ga Asma'u. Alhaji, karɓi hularka. Karɓi hularka, sa hularka tukuna. Ai aikin gaba an gama ai. Karɓi hularka. Karɓi.
Allah na gode maka.
Wa ya taɓa ki, ki daina
Nuna mun auren ki Asma'u.
Amin. Amin. Amin.
Komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Halima, dole in gode wa Allah. Alhamdulillah. Kin ga wannan abu da ya faru na dawowa yarinyar nan? Na fi kowa murna da farin ciki.
To ai ni baka sani ba, tun da muka taho na ji kana ta hamdala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ban san ina ka dosa ba.
Kin ga fitowar yarinyar nan? Ni fa ni Allah ya taimaka. Saboda mutane suna nan wasu a cikin zuciyarsu suna sassaƙe abubuwa. In na zo na zauna a waje sai a tashi. In ana magana na zo sai a yi shiru. Ko kuma sai kiga an haɗa ido an ɓarke da dariya. Yanzu mai unguwa duk irin yadda muke da shi, amma cewa yake a tuhuma, a tuhuma. Ke ɗin nan dai kina gani tun da aka yi wannan abu ban taɓa canza miyar gidana ba.
Gaskiya ne.
Bari a ce zuwa ne na aje kuɗi a gida muke zara.
Haka ne.
To kin ga ko yanzu Allah ya zo ya bayyana yarinya. Ai sai an gode wa Allah.
Dole ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma ka san wani abu? Akwai fa sauran rina a kaba.
Kamar ya?
Saboda kaga ba a sani ba kai kuɗin da ka kai ne ko kuɗin da Alhaji Isa kai. Shi sa na gaya maka cewa akwai sauran rina a kaba.
Gaskiya Halima, na tattaro na samo inda zan shiga farin ciki. Shine sai ke kike nema ki maida ni cikin gida, ki maida ni gidan jiya. Sai ki je ki gaya musu, ki ce a tuhuma kuɗin da na kai ne ko kuma kuɗin da shi Alhaji Isa ya kai ne.
Allah ya baka.
Me kai ki wannan magana? Kawai dai kuɗi an kai kuɗi, yarinya kuma Allah ya bayyana ta.
Kai haƙuri to, Allah ya baka.
Yau haƙuri dama ni dole in ban haƙuri ba ban da ke mutum nawa zan ɓata da su akai. Wace irin masifa ce ba ke mun ba akan na karɓo kuɗin nan? Kullum masifa rana daban ta dare daban.
Yanzu dai na ce kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Na annabi muka runguma haƙuri ba, kuma godiya ga Allah ba za mu daina ba. Mutum ko yana so, mutum ko baya so, alhamdulillah.
Ah, Kenan?
Wallahi.
Ai ne
Alhamdulillah ala kulli halin.
Zan hana ka cewa alhamdulillah ne?
Ah, to amma ce za a hana ni mana. Alhamdulillah ala kulli halin.
Ni ma cewa nake alhamdulillah.
To kar da kake faɗa mana alhamdulillah ala kulli halin.
Mun gode Allah da yanda Allah ya mu, da ana son a gan mu haka, ba a son a gan mu haka, haka Allah ya so. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ake tunanin ba za mu shiga bara na gobe kiyama, wallahi sai mun shiga.
A insha Allah.
In Allah da ba dan iskan da ya sai hana mu.
Gaskiya.
Mu da muke san ma'aiki, to alhamdulillah ala kulli hal.
Ni ma na ce alhamdulillah. To ni hana ka hamdala nayi? Daman abinci tuwo yau zan kiba maka mana ka ci.
To wallahi ban ci ba.
Sai me? Gaskiya Asma'u ba za ta ƙara zuwa makarantar nan ba. Gwara a haƙura kawai.
To ke mulki manna abinki, wannan wani abu ne wanda yake na kaddara. Ko ba fata muke sake afkuwa ba. Ko ba haka ba? Magana karatu za ta koma karatunta. Illa iyaka dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare.
Allah ya kare, Allah ya tsare. Asma'u, ka ganta ta yi bulbul. Suna baki abinci? Da me da me suke baki?
Biskit.
Da me?
Da bobo. Da ana.
Kike sha? Ca kike cewa kina jin yunwa? Sai su baki.
Ya aka kika gane gida?
A wannan suka sauke ni.
Ina?
Kasuwa. Kace zan iya gane gida, ce i.
To, ga yarinya mai wayo shine kika dawo kenan.
Kika ta falfala gudu.
Allah mun gode maka.
Ai kaka, wato addu'a ce kawai ta rage mana kuma.
To ai za mu ci gaba da yi.
Za a ci gaba da yi kawai. Addu'a ce ta rage.
Take.
To Ubangiji Allah ya kare.
Amin.
Allah ya kare kowa da kowa.
Amin. Amma dan karatu za ta ci gaba da karatu abinta. Ai ba wani abu kuma sai a yi fatan Allah ya kiyaye gaba.
Haka ne.
Kura kiris. Wa alaikum salam, yau Hajiya Rabi. Yauwa, kin gane ko? Wannan mutumin da na haɗa ki da shi shine mai sai da tsuntsayen.
Hajara, ban fa fahimce ki ba, ban gane fa abin da kike nufi ba.
Hajiya Rabi, abin da nake so da ke. Wannan da na haɗa ki da shi babu irin tsuntsayen da baya kiwo, na gida da na daji.
To amma Hajara, ai ba maganan wannan kiwon tsuntsaye muka yi ba. Maganan kama su muka yi da ke.
A ayo. Wannan ma yafi kauri ai. Batun kamu ba? Kinga. Shi wannan mutumin da kike gani shi kansa cikakken maharbi ne, kuma ɗan maharba ne, jikan maharba ne. Don haka duk abin da ke buƙata zai miki shi, ba kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa.
To shikenan, nagode, fatan nasara. Insha Allah.
A'a. Malam Salmanu.
Yan matan gari.
Ashe ana ganin ku.
Wallahi muna nan lafiya lau.
Ta ya gajiya a gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya mutumin ka can wajen neman kuɗin shi?
Mutumin ai yana can ana fafatawa. Kin san mutum ne wanda yake son ya ga ya dogara da kansa. Ana can ana bugawa.
Haka ne. Allah ya taimaka. Wai ashe ba su musu ba ne zai auri Amina?
To ya za a yi? Haka Allah ya kaddara. Tunda aka fahimci Hajiya Hajara asiri ya toni ita ce mahaifiyarsa, shine musabbabin dagulewa al'amarin. Sunusi ya yi nadamar Hajiya Hajara ce ta haife shi, kasantuwar faruwar wannan al'amarin.
Amma kuwa ni a ganina ya yi kuskure. Don duk mutumin da ya zamo kasantuwar sila zuwanka duniya. Domin iyaye ba abun wasa ba ne, ba kuma ƙashin yarwa ba ne. Saɓa musu babban bala'i ne. Bijire musu faɗawa halaka ne. Matuƙar ba sa ka suka yi ka saɓa wa mahaliccinka ba.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin ya Allah. To ni zan wuce Salmanu.
To shikenan, ki gaida gida, gaida mutum gida.
ONE 1.
ONE 1.
TWO 2.
TWO 2.
THREE 3.
THRE 3.
REE 3.
RE 3.
REE.
R E.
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 3.
3.
F O U R 4.
F O U.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta.
Alhaji, lafiya na ga ka shigo ranka a ɓace?
Barki bari kawai. Wannan shashashe wannan Hajiya Rabin nan. Ita ce wata tare ni a hanya. Wai har gaya mun take wai an zo ƙarshe an gama. Kawai shikenan ita kawai in dawo da ita ko kuma kawai daga shikenan za ta fasa wai kawai. Ita kawai abin take magana kenan.
Ni wannan abu yana bani mamaki. Wannan wani irin kwai ne ake cewa za a fasa shi, za a fasa shi, Alhaji?
Ke ko in ana magana sai ki ringa dawo da hannun agogo baya. Wannan wani abu ne wanda ya riga ya wuce, na ce miki shirbici ne, zancen banza ne kawai. Tana ta magana ɗaya kullum ga to me za ta yi? Kin gani? Amma ta gaya mun ta ce min yanzu wannan shine na ƙarshe, daga wannan an gama kawai.
To kai yanzu wace amsa ka bata?
Ah to tunda ta riga ta zo da wannan maganganu haka ya za a yi?
Kana nufin zaka dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan?
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kashi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma ta casa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake za!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Hello, assalamu alaikum.
Sunusi?
Haba abokina, yanzu saboda Allah saboda Annabi sai in ta kiranka ka ki daga wayata. Kwana na biyu fa kenan ina kiranka amma ka ki daga wayata.
Ai ka san tunda abin ne ya faru, wallahi nake ta jin kunyar ka, shi yasa ma an ka kira wayar ba ta ɗaguwa. Yanzu ma dai kawai dai na yi ƙoƙari ne na ɗaga.
To, Salmani, yanzu ni ai ba na faɗa maka cewar komai ya wuce ba. Abin da ya riga ya faru ai mun gama, mun samar da mafita, na haƙura, komai ya wuce, kuma me za ka ci gaba da wani ɗarɗar?
To, Allah ya bar zumunci. Ai dama gaba ba daɗi. Ina fatan dai har yanzu kun haɗu da Amina dai ko?
Ina cikin hukuba har yanzu, abin da na ji nema ban samu ba. Sai yawo nake ta tayi ina shan wahala. Rumfunan fa masu shayi nake bi saboda Allah saboda Annabi in sun tashi in samu dan saka haƙarƙari na. Sassafe kuma ka tashi. Duk ci sa in ka ganni ma yanzu zaka ce duk na canja.
Gurin mai shayi? Kai, amma dai abu bai yi daɗi ba.
To shikenan. Na gode, sai mun ƙara waya, amma da Allah kar ka ƙara ƙin ɗaga wayata tunda na ce komai dai ya wuce. Yawwa, ni da kai ai na gode sosai, yawwa, madalla.
Salamu alaikum.
Kaka?
Na'am.
Sannu zuwa.
Yawwa sannu.
Sannu zuwa.
Yawwa sannu.
Na kwana?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah. Ya jiki kuwa?
Jiki da sauƙi.
To.
Alhaji.
Na?
Ya na ganka haka ne ba cikin ban na ganka a cikin wani yanayi dai kuma.
To, ba komai, ba komai. To, lamarin ne dai gashi dai kaka dai da ya zama kuma. Addu'a dai kawai muke buƙata.
Muna nan muna addu'a Alhaji. Muna nan muna addu'a.
Amin. Yaya sauƙin jikin nata?
A jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Dama waɗansu 'yan kayanta na zo in ɗiba haka Nana kamar ta yi wanka haka sai ta canja.
To.
Shi yasa na zo.
To, bari mu ɗebo.
To.
Yawwa to. Eh. Malam, ya haka? Ya za ka karɓi mun waya?
Ƙarfi ya cinye.
Ban gane ƙarfi ya cinye ba.
Wayar taka nan eriyan mu ce, na ɓuɓɓula ka ba abin da za a yi.
Ka bubbula ni da me za ka bubbula ni?
Wai kai ɗan ƙarya ka wani to kana waya ka biyo ni ka karɓa, biyo ni za ka yi.
Malam, ka ban wayata. Ni barawo. Ya kwatan waya.
Na kaka.
Da na zo ban ga Asama'u. Wai tana ina ne?
Kaka tana cikin ɗaki a kwance, kamar ma dai ba ta jin daɗi haka nake ganin yanayin nata. Wani abun na damunta.
To ai kuma ke kin fita jin jiki. Ya kamata ta zo ta taya ki yin wani abu ko ɗauko min ajiye min za ta yi miki. Bai kamata ki zauna ke kaɗai ba ga a halin da kike ciki.
Gaskiya ne kaka, amma ita ma kin ga yarinya ce. Kuma ba na son mu zo mu yi biyu, shi yasa na barta ta samu ta huta.
Wani me yake damun Alhaji ne? Kwana biyun nan. Na ga Alhaji fa inda na san shi ba haka nake ganin shi ba yanzu. Me yake faruwa, me ya dame shi?
Magana Hajiya Rabi ne akan dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan. Shi ne abin da yake damun shi kika ga yana ta abubuwa haka.
Kai dawo da Hajiya Rabi? Matar da aka yi wa sakin uku kuma yake mafarkin dawo da ita? Kamar ba musulmi ba? Ai tun da aka yi saki uku ai an gama. Ai ba ita ba wannan gida. Amma ko in Alhaji ice zai dawo da Hajiya Rabi gidan nan, za mu samu babban matsala da shi, kuma ba na fatan haka.
Allah dai ya sa mu dace kaka.
Tabbi! Amma ko za a yi abin da ba shi kenan ba.
To kai, kana min magana na katse ka, Alhaji Isa. Me kake nufi ne ka ce da ni Duk shirye-shiryen nan da ya kamata a yi, ka yi ka gama da yiwuwar dawowar Rabi.
Ai ba tana kan hanya ba ne, abin da nake nufi an gama komai. Kur. An ce tana kan hanya ai bata taho ba kenan. An gama komai. Kaga Alhaji Shehu, duk binciken da zan yi na yi. Duk abin da ya kamata in sani na sani. Duk abin da ya kamata a gaya mun an gaya mun. To ka ku ai komai za a jira. Saboda haka yanzu ita kawai komai ya ƙare kurin dai sai abin da ɗinta kurin shine abin da nake sanan maka.
Alhaji Isa kenan. To kai Alhaji Isa, wannan al'amari tun da ya riga ya faru a haka, ta ina zai gyaru? Ai wannan abun ba abin da za a ce a gyara ba ne ba, tun da an riga an yi wannan ganganci, kaga hukunci ya fi hau. Hukunci ne fa.
To Alhaji Shehu, amma na yi binciken nan, to yanzu in ka ce ba zai gyaru ba meye mafita kenan dai? Tunda dole a samu mafita.
Wato Alhaji Isa, ni ganin ka nake kamar a birkici haka ba a hayyacinka kake ba.
Ya ba ci na nake ba.
Saboda na ga ko meye maka daɗi a baki kawai ya fito sai ka lafta shi.
Alhaji Shehu, ba fa wani ba ne yake min raɗa nake baka wannan labarin. Duk abin da nake faɗa na san me nake faɗa. Dan na saurara na fahimta kuma nake gaya maka. Ba wani ba ne yake gaya min, da hankali na a cikin nutsuwata nake. Amma dai wannan shine bayanin da ake ciki yanzu, an gama komai.
Amma irin wannan al'amari fa gaskiya magana ce ta malamai na addini, su ne masu ilimi, su ne za su iya warware wannan al'amari. Amma ba wai kurin mutum ya faɗa son zuciyansa ba, sai dai a je wajen mu je wajen malaman ilimi, to sai su warware wannan matsala, domin fahimta fahimta ce. To in dai ba malamai na ilimi ba, to ni ban san yadda za a gyara wannan al'amari ba. Saki uku?
To wannan mai sauƙi ne ai. Sai mu tashi mu tafi.
Yaushe?
A yanzu? To wani abu za mu jira Alhaji Shehu? Ai sai mu je mu neme su yanzu, mu je mu tattauna. Ai ba wani dogon magana ba ce ai.
Allahu akbar.
Eh.
To shi kenan.
Yawwa.
Amina. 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 Amina.
Lafiya?
Ah, lafiya lau Hajiya. Da Allah baiwa Allah, da Allah ki haƙuri. Wallahi ban san cewar ba Amina bace ba. Na ɗauka da kika taho komai wallahi biki gani ba iri ɗaya. Komai irin naku har tsayin har hancin duk wallahi, amma ashe ba ita bace, dan Allah ki haƙuri.
Kamar ya?
Eh wallahi wata nake nema dai, ashe baki ba ita bace baki.
Dakata malam, shine zaka zo ka tare ni kana wani Amina Amina, to ni ma suna na Amina. Dama ku samarin layin nan nasu gane ku, na san ku haka kuke. Kuna ganin wace Aminar?
Mari na fa kika yi.
In ka kara ma sai in kara kwaɗa maka wani marin. Kuma da abin da zaka yi ka yi.
Allah ya isa kawai.
Jibe shi mai bi ma irin wannan barayin nan ne na kan layi.
To ni dai ba abin da zan ci miki sai godiya. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya wasu zumunci.
Amin, ai ba komai wallahi, wannan ai yi wa kai ne. Kin gani zaka ce Musbahu ya samu mata har ya zo ya samu ƴan ƴaƴansa, kin ga ai karuwar mu ce gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wallahi an gaya miki kuma yarinyar nan yarinyar kirki ce, tun baki ma ga uwarta ba. Mahaifiyarta wallahi mutum ne kirki ce, ga sanin ya kamata.
Wallahi ba abin da bai gaya min ba, ya gaya min komai, musamman ma da na samu labarin yarinyar nan ta gari ce. Wallahi ba abin da bai gaya min ba, ni dai Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bayyana mana Amina.
To amin, amin. Amin Hauwa. Amin Hauwa.
Allah ya bayyana ta.
Amin, na gode.
To shikenan, na gode.
Ki gaida gida.
To gida ya ji.
Anya ba shi ba ne ba. Ina ganin wannan fa gidan zai wahala ba shi ba ne ba. Wallahi. Amma ma ba ta mutane ce ba sosai wallahi ta ka ce wai ko
Lafiya?
A to tabbas ba nan ba ne.
Gaskiya ba nan gidan ba ne.
Kai ku lafiyar ka?
A lafiya ta kalau hajiya, amma dai ba nan gidan ba ne. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga kakki ga muna ta yawan haɗuwa, wannan shi zai tabbatar miki da cewar to da akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Wani abu?
Wataƙila ko za ki iya taimaka min. Abinda na zo nema ki taimaka min in samu. Wallahi ni ba ban san ke ce za ki fito daga gidan ba, na ɗauka gidan ne, ba gidan ba ne. Ba gidan ba ne wallahi.
To bar gun nan.
A'a, ko baki faɗa ma zan tafi dama.
Eh to bar gun mana.
To, ya haƙuri. Ki haƙuri ba.
Eh to bar gun nan.
To, na tafi.
Ko da wani abu ne?
Ai shi duk lamari in dai aka biyo bisa maslaha. Shikenan, to sai ka wuce ka tafi gida.
To ai alai shi ba shikenan ba. Ni fa wannan bayanin fa da aka yi mana dan gyara a ciki ba.
Wani?
Wannan bayanin da muka je muka saurara mana.
Bayanin malamin ne da gyara?
Ba wai haka ba. Ni abin da nake nufi.
Na'am.
Shi yanzu wannan malami abin da fa nake ta gaya mai, nace masa cikin fushi fa, cikin fushi fa aka yi sakin nan kuma yaya?
Alhaji Isa, in duk za mu zagaye duniyan nan, wannan fatawar ita kenan guda ɗaya. Ba wani sabon littafi ba ne aka buga wanda ya share wannan hukunci. Bawan Allah nan ya fito mana da hadisai ga su, duk ya garanta mana, ya nuna mana. Me kuma ina kuma kake so mu ji?
To yanzu kenan ba wani abu ba kawai shi kenan kuma?
Abin da nake so da kai, tun da dai abin haka yake, kawai kai dai Allah Ubangiji ya baka natsuwa ya huce maka zuciya. Idan kuma ka dage dai kana son rabin nan, to Allah fito mata da wani ta aura. In ta yi aure, in tasu ta haɗa su ya sako ta, sai kai sauri in ta gama idda, ka shiga cikin manema ka dawo da mata.
Kai ma kana wannan ɓangaren kenan fi sabilillahi. Kana ta magana sai ta yi aure, sai ta yi aure. Yanzu shikenan kuma sai kawai rabin ta je kuma ta auri wani?
To ba za ta yi aure ba yanzu shikenan? Dan ka sake ta kar ta yi aure? Ko ba ka so ka dawo da ita ɗin ne?
Ni na na san wannan abin ma a haka zai zo. Shi malamin mala na masa bayani in ce ni fa cewa ne kawai na sayi keke uku. Ba ta na sake ta saki uku ba.
A fahimta fa duk ɗaya ce duk Allah. Duk ɗaya ne, duk hukunci ɗaya za su yi haka. In za mu zagaye duniyar nan muna neman fatawa akan wannan al'amari ne, to hukuncin kenan. Ba wani sabon littafi za a kawo ba a ce wani kuma shi ya rubuta shi. To yanzu kana ji Alhaji Isa? Ka yi haƙuri. Abin da za mu yi da kai, ka je gida ka natsu, ni ma in ɗan huta in natsu. In Allah ya yarda zan zo in same ka mu zauna a samu mafita akan wannan magana.
Yawwa, yawwa, to ai shine abin da ake nema din ai. A zo da shawarar da za a samu fita. A ba naka ba Allah na tuba ni inda na san da ma kai da ce mazan na sayi keke uku. Sai in ji me zai ce.
A'a, yo kuma ai Allah ya sani.
Eh to kuma kaji inda ba mu fitar kenan fa.
Ka gani? To ai maganar da nake gaya ma kenan. Mu je in raka ka.
A'a ba kuma ni kashe gida kawai.
A'a, mu je. Ai ni na sa kaina.
Ni motar ma zan iya tuka ta kuwa.
Yau ba shi yasa nace mu je in raka ka ba.
Yawwa. Salamu alaikum. Eh. To ai shi lamarin ina fa gaya maka. Duk abin da za ka yi ka ba a sannu. In ka ce ba za ka ba a sannu ba ka ce da zafi za ka ba al'amari to da zafin zai zo maka. Ai ni yanzu babban kwanciyar hankali na kurum. In dai Hajiya Rabi ta dawo gidan nan to komai nawa zai tafi daidai. Shi ne buƙata ta in dai Hajiya ta dawo to komai nawa zai tafi daidai. Eh. Salamu alaikum. Bilki? Ke? Bilki?
Kaddara.
Ni ban san kaddara ba, a so mu tafi gida.
Asma'u na, ki bari idan na warke sai mu koma gida, kin ji?
Ni wallahi ta so mu tafi gida.
Haba Asma'u, kina so na yi kuka ne?
Ni dai ta so mu tafi gida.
Ki haƙuri, kin ji? Idan na warke sai mu tafi gida.
Wallahi ta so mu tafi gida.
Asma'u, Asma'u na, ki haƙuri, kin ji? Asma'u, Asma'u, Asma'u na, yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji ƙanwata? Asma'u.
To likita, ni abin da nake so, so nake duk abin da ya kamata Wanda kuke jin za ku iya yi don a samu sauƙi yarinyar ta samu lafiya, to ne abin da ke nema kenan kawai.
Alhaji, insha Allah za a ba ta kulawa da ya kamata. Ko in ce ma mun ba ta duk kulawar da ya kamata ta samu. Kuma ana samun nasara fiye da yadda kake zato. Kawai sai dai ɗan abubuwa ne irin na lafiya. Kulawar da muka bata ya ta'allaka ne da abin da ya shafi naman jiki. Amma kuma mun gano cewar akwai matsala a ɓangaren da ya shafi ƙashinta. Kuma wannan matsalar dole sai an danganta shi da wato asibitin ƙashi. Shi sa nake ganin cewa yana da kyau mu tura ku can su ma su iya ƙoƙarinsu a ɓangaren da ya shafi ƙashin nata. Kuma wannan zai taimaka ƙwarai da gaske domin lafiya ita ce a gabanmu.
Gaskiya ne. Amma likita, abin zai kai kamar nan da yaushe kenan?
Eh to, yanzu zan sake duba ta sai mu ga yadda nazarin namu ya kasance. Daga nan ko zuwa gobe ne in dai na ga sakamakon ya yi kyau, to in Allah da sai in ba ku kawai sai ku je. Eh, in Allah ya so ya yarda. Amma kar ka ji komai. Mun yi duk iya ƙoƙarin da za mu yi kuma insha Allah za a dace. In Allah da kuma can ɗin ma muna fatan in Allah da za a dace. Yawwa, kwantar da hankalinka. Insha Allah.
Akwai abin da ya daɗe yana min yawo a rai wanda har yanzu in bai maka yake. Ni dai na san kaina tun da Allah ya sa na girma na mallaki hankalina. Ba wani ɗa namiji da na taɓa ji a raina ina so sama da Alhaji Isa. Kuma ban taɓa jin wani namiji ya yi magana na ji ya kwanta min a rai ko in yana hira nake jin daɗi ba sama da Alhaji Isa. To amma yanzu abin mamaki. Wai Alhaji Barau yau da ya zo yake min magana, sai na ji ta hirar da yake min ina jin daɗi. Kuma yana magana ma har nishaɗi nake ji a cikin zuciyata.
Kai, alhamdulillah Hajiya, kin san Allah? Wallahi har mafarki ne wa kun yi aure da Barau.
Aure? Ke baki mafarkin na koma gidan mijina ba? Sai ki min mafarkin waina wani sabon auren?
Haba Hajiya, to me laifin dan kin aure Alhaji Barau? Ai babu laifi a ciki Hajiya. Ki aure shi saboda kin ga ko babu komai wataƙila rabon a gurinsa yake. In ma tunani kike bayi da shi, tunda Allah ya miki wadata kin ga sai ki iya auren sa ku yi zaman ku. Ko me kika gani?
Kin ga da Allah Rihana ta tsaya. Ya ga inda nake tafiya, ke ga inda kike tafiya daban. Zancen kome fa nake miki. Kome fa nake sanya in ke da kike tashi mafarkin baki mafarkin na koma gidan mijina Alhaji Isa ba, sai ki min mafarkin wani aure, sabon aure?
Allah sarki Hajiya, ni dai wallahi ina miki tunanin idan kika aure Alhaji Barau kila a nan rabon yake. Kin gani ko babu komai gari gaba ɗaya an ɗauka ana Hajiya ba ɗa ba jika. Kika ko babu komai in kika aure shi Allah ya rabon yana, kin ga sai mu zo mu sha suna a gidan nan. Ko ba haka ba? Amma dai shawara ce abin da kika gani.
Duk da haka, na fi son mijina Alhaji Isa, kuma na fi son in koma gidansa.
Ni dai abin da zan iya cewa in Allah ya daidaita kawo min goro
Dan Allah
shi kenan.
Amina, ki gaya wa Umma gobe in Allah ya yarda zan zo na gaishe da ita.
A'a, gobe kuma? Ba yau muka yi da kai zaka je ka gaishe ta ba?
Gobe insha Allah zan zo. Ki min shimfiɗa mai kyau. Zan zo in Allah ya yarda gobe.
To shikenan, ba ma shimfiɗa kaɗai ba har da girki zan ma din yau sai ka ci abincin Amina.
Na ci abinci a gidan surukaina banda abinci Amina?
To ai na gani ma gidanku ne nan.
Haka ne, to ba komai. Insha Allah ki gaya mata goben Allah yadda zan zo na gaishe da ita.
To shikenan, sai an jima.
Hello? Yawwa, ka gaya wa Abba Ciyaman ba zan samu damar zuwa kasuwa da wuri ba. Sai da yamman Allah yadda. Saboda wani uzurin ne ya taso min. Eh, insha Allah. A ba damuwa in Allah yadda ba. Eh, ba matsala ba ce. Ok, to ba matsala. Insha Allah.
A na gaya ma ba matsala ba ce ba. Wani uzuri ne ya taso min, amma da yardar Allah da yamma zan zo insha Allah. A'a, ka gaya wa Abba ciyaman ni da na ce gaya mai. Ok, da Allah ina zuwa, zan kira ka. Ina zuwa. Ah, malam.
Tabbas nan.
Kamar ya nan ne?
Wallahi nan. Tunda na ga ta fita daga nan gidan, to ai a nan gidan ne.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya,